Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jama'a. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo cewa na rubuta yadda za ka gano password na kowane irin Wi-Fi, eh, haka ne. A nan ba muna nufin Wi-Fi wanda ke ƙunshe a jikin wayoyin salula ba, ko kuma Wi-Fi wanda ke ƙunshe a jikin na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. A'a, muna nufin Wi-Fi wanda ake kira da router ko kuma MiFi kamar yadda wasu mutane suke kiran shi. So sanin mu ne cewa shi MiFi ko kuma router ana ƙirƙiro shi ne single ɗin shi, ma'ana ba tare da wani keyboard ko kuma wani sensor wanda za ka shiga a cikin shi domin ka yi wasu editing, ma'ana ka yi wasu canje-canje waɗanda kake buƙata. So sanin mu ne cewa shi router, kamfanonin da suke ƙirƙiro shi router ɗin suna saka mai abubuwa da suka shafi kamfanoninsu. Misali, a sunan router ɗin suna saka sunan kamfaninsu, sannan kuma a password suna saka password ɗin da suka ga dama. So a irin wannan, kai kuma idan ka saye shi kana buƙatar kai ma da ka saka bayananka kamar abin da ya shafi wato sunan kasuwancinka a ɓangaren shi wannan router ɗin, sannan kuma kana buƙatar da ka canza ma shi wannan router ɗin password. So a irin wannan ya za ka yi kenan? Sannan kuma akwai waɗansu mutane wanda suke zuwa su sayi router wanda yake second hand ne. So kaga a irin wannan, shi router ɗin ka riga ka saye shi a hannun mutum, so shi kuma wannan mutum ne bai tsaya maka cikakken bayani akan shi wannan wato router ɗin ba, ma'ana bai maka bayani cikakke ba akan canje-canjen da ya yi ma wannan router ɗin. Saboda dole ne shi ma idan ya sayi wannan router ɗin sai ya yi mashi canje-canje, ma'ana ya yi wasu 'yan gyare-gyare wanda za su dace daidai da ra'ayin shi. So kawai kai kuma ka je ka siya, baka san wato takamaimai wani irin canje-canje da wasu gyare-gyare shi wannan mutum ne ya yi ma wannan router ɗin da ka siya ba. So kawai dai zai baka password na shi router ɗin, sannan kuma ya faɗa maka sunan, wato sunan da ya saka ma router ɗin. So a irin wannan, kai kuma ya za ka yi in kana son ka canza ma wato shi wannan router ɗin da ka siya suna ko kuma password ko kuma wasu gyare-gyare da kake so ka yi ma shi wannan router ɗin, ya za ka yi kenan? So insha Allahu duka a cikin wannan bidiyon za mu kawo muku hanyoyi ingantattu waɗanda za ku bi domin ku canza ma router ɗinku password da kuma suna wanda ya dace daidai da ra'ayin da kuke buƙata. So na sani akwai mutanen da mafi yawancinsu idan suka sayi sabon router ko kuma suka sayi tsohon router, ma'ana second hand, suna zuwa ga mai kwamfuta domin ya masu wannan gyare-gyaren da waɗannan canje-canjen. So kaga kai ko da yaushe a ce kana wajen mai kwamfuta ko da yaushe ya maka gyare-gyare da canje-canje, kaga kuɗinka zai dinga ci. So amma insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon, daga wannan lokacin ba za ka sake zuwa ga wani mai kwamfuta ba domin wai ya maka wasu canje-canje da wasu gyare-gyare a cikin router ɗinka. So kai tsaye da kankin kanka ta cikin wayarka, ma'ana wayarka ta Android ko kuma iPhone, za ka iya shiga kai canje-canje da gyare-gyare da kanka ba tare da ka je ga mai kwamfuta ba. So wannan tsari da muka kawo maku tsari ne da za ka canza ma kowane irin router da ka sani wanda ka siya. Za ka iya canza mashi password da kuma ka canza mashi suna, sannan za ka iya mai duk wasu gyare-gyare waɗanda ma baka yi tsammani ba. So ta cikin wayarka kai tsaye cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kowane irin router da ka sani za ka iya mai wannan canje-canjen a cikin sauƙi. Duk router da ka sani ka siya, kowane iri ne. So za ka iya mai canje-canje da gyare-gyare in dai har ka kalli wannan bidiyon, so tun daga farkon shi har ƙarshen shi. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Sai dai muna roƙonku kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. Idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za a iya sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So kafin in kai ga yi muku bayanin yadda za ku gano password na wannan router naku, ko kuma yadda za ku canza mashi suna da kuma yadda za ku yi mashi wasu 'yan gyare-gyare, so ya kamata ku san me ake ce ma router. So na sani Wasu daga cikin ku sun san me ake ce ma router, wasu kuma ba su san me ake ce ma router ba. So idan ka san me ake ce ma router, so ya kamata ka ƙara sani. Idan kuma baka san me ake ce ma router ba, to ya kamata ka sani. So router wata ƙaramar na'ura ce wadda aka ƙirƙiro ta domin inganta da kuma ƙara ma network ɗin wayoyin salula ƙarfi, so da kuma network ɗin kwamfutoci ƙarfi a yayin shiga shafukan intanet. So akasari an fi amfani da router a wuraren da ba su da network ko kuma wuraren da suke da ƙarancin network. So idan kana da router, baka buƙatar da ka saka wa kwamfutar ka modem ko kuma ka saka ma wayar salular ka layi domin shiga yanar gizo. So ta hanyar amfani da router za ka iya shiga intanet, ma'ana yanar gizo, da kwamfutar ka ko da wayarka ba tare da ka yi amfani da modem ko kuma ka yi amfani da layin wayarka ba. So shi router an ƙirƙire shi ne kawai domin samar da network wanda yake da ƙarfin gaske wanda za ka iya shiga intanet da shi. An yi shi ne kawai saboda masu shiga shafukan intanet. So akasarin inda aka fi amfani da router su ne manyan kamfanoni da manyan 'yan kasuwa da kuma wurare waɗanda suke harkar online, kamar abin da ya shafi irin su cafe. Shi router a yanayin subscription ɗin shi ya sha bamban da yanayin subscription na wayar salula. Misali, idan kana yin subscription a ɓangaren wayarka ko kuma a ɓangaren layinka, kamar abin da ya shafi 1 gig, 2 gig a wata guda, so shi router yana buƙatar da ka yi mashi subscription na abin da ya shafi 20 gig, 30 gig. So saboda shi router mutane da yawa suna connecting da shi. Na farko dai, za ka iya ba da dama ga 'yan kasuwa waɗanda suka zo a area ka, ka ba su dama su yi connecting da wannan router ɗin. Sannan kuma na biyu, dukkan ma'aikatanka waɗanda suke kasuwanci a wannan area su ma za su yi connecting da wannan router ɗin. Baya ga haka, kai kanka idan ka zo wato a wannan wuraren domin yin wani abin da ya shafi kasuwanci, so kai ma za ka iya connecting da wannan router ɗin. So kaga kenan yana buƙatan da kai mashi subscription mai ƙarfin gaske, wanda kaga mutane ne ba ɗaya ba biyu ba uku ba waɗanda za su yi connecting da abin da ya shafi na'urorinsu. So akwai kamfanoni masu yawan gaske waɗanda suke samar da router. So amma ga kaɗan daga cikinsu: akwai Alcatel, akwai Erish, akwai Asus, akwai Belkin, akwai Bell, akwai Calix, akwai Call Direct, akwai Cisco, akwai Comtrend, akwai Creative, akwai D-Link, akwai Dell, akwai Digicom, akwai Edimax, akwai Airtel, akwai Gigabyte, akwai Hama, akwai Huawei, akwai Intel Base. So akwai Juniper, akwai Libya, akwai Links, akwai Makoni, akwai abin da ya shafi Mitrasta, akwai Motorola, akwai Netgear, akwai Netis, akwai Nokia, akwai Freely, akwai Prolink, so akwai Telcel, akwai Telmex, akwai Tenda, akwai Totolink, akwai USR, akwai ZTE. So akwai kamfanoni da yawa waɗanda suke samar da wato router. So waɗannan kaɗan daga cikinsu kenan. So amma suna da yawan gaske, don gaskiya ba za su ƙirgu ba. Sannan bayan wannan, akwai kamfanonin layuka waɗanda suke samar da router, su ne kamar akwai MTN, akwai abin da ya shafi Airtel, ma'ana Zain, sannan akwai abin da ya shafi Glo, akwai Etisalat. So duka waɗannan wato kamfanonin layukan suna samar da router irin nasu, kuma router ne mai ƙarfin gaske, saboda an yi tunanin ma cewa ko kuma an yi ittifaƙin cewa router wanda yake aka ƙirƙire shi daga kamfanin layuka, so ya fi wato router wanda aka ƙirƙire shi wato na 'yan kasuwa wanda zai iya hawan kowane irin layi ƙarfin network. So a taƙaice dai, su waɗannan wato kamfanonin layukan da suke ƙirƙirar su wannan router ɗin, so suna ƙirƙirar router ne domin layukansu kaɗai. So babu wani wanda zai saka wani layi na daban in ba nasu ba. Misali, idan Airtel suka ƙirƙiri wato router, so za su kulle shi ya kasance layin su ne kaɗai na Airtel Za a iya sakawa a wannan router ɗin ya yi amfani. So amma akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin a yi unlocking ɗin wato irin waɗannan routers ɗin. Saboda haka idan router ne ka siya wanda yake da alaƙa da wani layin, so za ka iya zuwa a yi maka unlocking ɗin shi ga wanda ya shafi wanda yake harka irin wannan. Saboda haka idan kana da router wanda yake da alaƙa da layi ɗaya, ma'ana yana ɗaukar layi ɗaya kaɗai, so za ka iya zuwa ga mai kwamfuta ya je ya maka unlocking ɗin shi, ya kasance yana hawan kowane irin layi, ma'ana za ka iya saka mai kowane irin layi ka yi amfani da shi.
So wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani game da abin da ake kira da router da kuma amfanin da yake yi. So sai mu shiga cikin aikin namu kai tsaye. Da farko, idan kana son ka gano password na router ɗinka, so yana buƙatar da ka haɗa router ɗinka da kuma wayarka. So wannan idan waya gare ka kenan. So idan kuma kwamfuta ne ke da kai, so a nan ma yana buƙatar shi wannan router ɗin da ka haɗa shi da kwamfutar ka. So a nan zai baka dama ka shiga domin ka yi aiki har ka gano password na router ɗinka da kuma sauran bayanai wanda suka shafi wannan router ɗin naka. So sanin mu ne cewa duk lokacin da mutum ya sayi sabon router, idan dai sabo ne fil ya siya a cikin kwalin shi, so akwai bayanai waɗanda suka danganci wannan router ɗin. So akwai wata takarda da su kamfanin router ɗin suke sakawa a jikin kwalin wannan wato router ɗin. So idan kuma ma second ne ka siya, so akwai wata takarda wanda kowane kamfanin router yake sakawa a cikin shi router ɗin. Ma'ana idan ka cire marfin router ɗin sannan kuma ka zare batirin shi, za ka ga cewa akwai wata ‘yar takarda da su kamfanin suke liƙawa a jikin shi wannan router ɗin wanda ya shafi wasu bayanai na router ɗin, kamar abin da ya shafi username da kuma password da kuma WiFi key da IMEI da dai sauransu. So a nan muna nufin idan duka waɗannan bayanan naka sun ɓace, baka da su, so ya za ka gano password na wannan router ɗin da kuma sauran bayanan? So wannan shine za mu koya muku a yau. So idan ya kasance baka da dukkan waɗannan bayanan, ma'ana ya kasance in sabon router ne ka siya, so kwalin wannan router ɗin ya ɓace, sannan kuma bayanan da ke ƙasan wannan router ɗin, so da farko ka zare murfin shi router ɗin, sannan kuma ka zare batirin shi router ɗin, so shi ma wannan takardar da kamfanin router ɗin suka sanya ta rigaya da ta goge ta ƙoƙe, ba za ka iya gane bayanan da ke cikinta ba. So a nan za mu yi maka bayani takamaimai yadda za ka yi domin ka gano wato password na router ɗinka.
Saboda haka idan baka da bayanan shi wannan router ɗin naka, so akwai hanyoyi da yawa da za ka bi domin ka gano shi wannan password na router ɗinka. So idan baka da password ɗin kenan.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake bi domin a yi connecting, ma'ana a haɗa router da wata na'ura wadda take supporting ɗin Wi-Fi. Ok, so insha Allahu a yau kuma za mu kawo muku hanyoyi kusan guda uku ko guda huɗu waɗanda za ku bi domin ku yi connecting da router ɗinku da kuma wato na'urar da kuke so ku yi aiki da ita domin shiga shafukan intanet. So da farko akwai hanya ta password. So idan kana da password ɗin shi wannan router ɗin, so za ka iya shiga domin kai connecting, sannan kai connecting da shi router ɗinka domin ka shiga shafukan intanet. Sannan hanya ta biyu, akwai tsarin QR code. Idan baka da password na shi wannan router ɗin, za ka iya amfani da tsarin QR code, ka yi scanning na wata ‘yar takarda ce na kowane kamfani da suke ƙirƙirar router suke sakawa. So ita wannan takardan, a lokacin da ka je ka yi opening ɗin WiFi ɗinka na wayarka ko kuma na kwamfutar ka ko kuma na wata na'ura dai wadda kake so ka yi connecting ɗin shi da wannan router ɗin naka, so kai tsaye idan wayarka ko kuma wannan na'urar taka tana supporting ɗin wannan scanning ɗin, so kai tsaye za ta nuna ma wani wurare wanda za ka iya ɗauka, ma'ana wanda za ka iya yin scanning. So bayan ka ɗauki hoton wannan takardar na wannan router ɗin, so na QR code ɗin, kai tsaye ita wannan na'urar da kake so kai connecting za ta yi scanning wannan takardar.
Take za ta yi maka connecting da wannan router ɗin naka.
So da farko, hanyar da za ka gane cewa wayarka tana supporting ɗin wannan tsari na QR code, so za ka je akan Wi-Fi ɗinka na wayarka kenan ko kuma na na'urar da kake so kai connecting da ita ta wannan tsari na QR code. Ok, so yanzu farko bari mu je kan wayar mu mu gani idan tana supporting ɗin wannan tsarin. So kun ga already yanzu ta riga ta kamo mana shi, wato router ɗin da yake kusa da mu wanda za mu iya connecting da shi. So bari mu danna daidai kan sunan router ɗin. So kun gani yanzu ta nuna mana abin da take nufi ita yanzu wannan wayar, so ba ta supporting ɗin wannan wato tsari na QR code. So ya za mu kenan idan wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za mu iya connecting da router ɗinmu da na'urar da muke so mu yi amfani da ita? So da farko, in kana son kai wannan aikin, so akwai wani application da ake kira da Wi-Fi Master. So idan kana buƙatar wannan shi application ɗin, za ka shiga a cikin Google Play Store domin ka sauke shi. Ok. So bayan ka shiga ka sauke application ɗin kamar haka, sai ka je ka buɗe shi. Ok, bari mu nemo shi. So kun ga already gashi nan, sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so za ku ga daga can sama a gefen screen ɗinmu a ɓangaren hannun dama, za ku ga akwai alamar tambarin location da kuma alamar wato scanning haka da kuma wasu ɗigagga guda uku. So wannan alamar scanning ɗin shine za mu yi clicking idan muka sauke shi wannan application ɗin a cikin wayarmu ko kuma cikin kwamfutar mu ko kuma a na'urar da muke so mu yi amfani da ita a wajen connecting da wannan router ɗin namu. Ok, so yanzu abin da za mu yi, sai mu danna daidai wannan alamar kamar haka. Ok, so yanzu kun ga kai tsaye ya kai mu zuwa ga abin da ya shafi wato kyamara ɗinmu. So yana buƙatar da mu haska shi wannan wato ‘yar takardar nan wadda take a jikin wato shi wannan router ɗin. So in kuka lura yanzu ga ita wannan ‘yar takardar nan. Ok, so muna ɗan setawa ne. Ita wannan kyamarar za ta haska maka wannan wato ‘yar takardar nan da kake gani a haka. So a nan za ta hasko abin da ke cikin takardar. Daga nan automatically shi wato application ɗin zai ma connecting da ita wannan wato router naka da wayarka ko kuma da na'urar da kake so ka yi aiki da ita a lokacin da kake ƙoƙarin ka shiga shafukan yanar gizo. Ok, so wannan kenan. So wannan ita ce hanya, so wannan kaɗan kenan daga cikin hanyoyin da ake bi domin a yi connecting da router da kuma wasu na'urori waɗanda suke goyon bayan shiga shafukan intanet. Sannan hanya ta biyu shine tsarin WPS. So idan wayarka ko kuma na'urar da kake amfani da ita tana supporting ɗin wato tsarin WPS wajen connecting da Wi-Fi, so a nan ma kana da damar da za ka yi connecting da router ɗinka. Misali, idan wayarka tana supporting ɗin tsarin WPS, so abin da za ka yi idan za ka yi connecting da router ɗinka, na farko za ka je a wuraren da shi wannan Wi-Fi na wayarka ko kuma na na'urarka yake. Misali, yanzu bari mu muku misali da ita wannan wayar, inda za mu gano Wi-Fi na wannan wayar domin mu nuna muku inda shi wannan tsari na WPS yake. Ok, so da farko za ka je a settings na wayarka ko kuma ka jawo wannan notification panel na wayarka, sai ka je a wurin da aka nuna alamar settings. Ok, so bayan ka je wajen settings, so za ka je ka nemo wurin da tsarin Wi-Fi na wayarka yake. So mu da yake gashi nan, kai tsaye sai mu holding ɗin shi. Ok, mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so kun ga yanzu a off yake. So abin da za mu yanzu, sai mu kunna shi. So bayan mun kunna shi, kai tsaye za ku ga cewa akwai wasu ɗigagga guda uku a ɓangaren gefen screen ɗinmu na ɓangaren dama kenan.
So sai mu click ɗinsu. Bayan mun yi clicking ɗinsu, so za mu ga wurin da aka rubuta advanced settings. Kawai a nan dai an rubuta advanced. Ok, so bayan mun yi clicking ɗin shi, za ku ga cewa ga options nan ta nuno mana da yawa. Ok, so abin da za mu yi, sai mu ja screen ɗinmu zuwa sama. So za ku ga wurin da aka rubuta WPS push button. So abin da za mu yi, sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so idan kuka lura, za ku ga cewa akwai wani rubutu da ta nuna mana "Press the WLAN protected setup button on your router. It may call be WPS or contain these symbols." So idan router ɗinka yana supporting ɗin shi wannan tsarin WPS ɗin nan, za ka ga cewa a jikin router ɗin akwai wani key ko kuma akwai wani madanni wanda aka nuna WPS a jikin shi, ko kuma aka nuna alamar wannan symbol ɗin. Saboda haka sai ka ɗauko shi wannan router ɗin naka wanda yake supporting ɗin wannan wato tsari na WPS ɗin nan, wanda a jikin shi akwai WPS key, so sai kai holding ɗin shi. Ma'ana bayan ka kunna shi router ɗin naka kenan. Ok, so bayan ka kunna shi, sai ka danna shi wannan key ɗin na WPS kamar haka. So idan router ɗinka yana da screen a jikin shi, ma'ana mai screen ne, so za ka ga idan ka yi holding ɗin shi wannan WPS key ɗin, za ka ga cewa akwai alaman rubutun WPS yana blinking. So bayan ya yi blinking, so kai tsaye automatically shi wannan router ɗin da kuma wato wayarka ko kuma wannan na'urar da kake so kai connecting da ita, so za su haɗu ba tare da ka yi amfani da wani password ba. So hanya ta uku kenan da ake bi domin a yi connecting da router. So yanzu idan kuka lura, za ku ga cewa bayan mun danna shi wannan WPS key ɗin a jikin shi wannan router ɗin, za ku ga automatically a yanzu wato wayata da shi wannan router ɗin sun riga sun haɗu. Ga nan ta nuna mana cewa "Connected to WLAN network, Abdul Software Services." Ok, so dama sunan router ɗinmu kenan, sai mu danna OK. So yanzu in kuka lura, za ku ga cewa ga alamar shi WiFi ɗin nan ya haɗu da wayata, ma'ana yanzu na yi connecting da shi wannan router ɗin. So wannan shine hanya ta uku, hanyar da za ku bi kenan domin ku yi connecting da router ɗinku ba tare da kun yi amfani da password ba, ma'ana idan ba ku san password ɗin router ɗinku ba.
So bayan ka yi connecting da router ɗinka da kuma wannan na'urar da kake so ka yi aiki a kanta, so abu na gaba da za ka yi shine za ka yi login da shi wannan router ɗin domin ka shiga ka yi mashi canje-canje da kuma 'yan gyare-gyaren da kake so. So akwai hanyoyi guda uku da zan kawo muku a cikin wannan bidiyo wanda za ku bi domin ku yi login, domin ku yi ma shi wannan router ɗin naku canje-canje. Hanya ta farko, za ka je kan browser ka ta wannan wato na'urar da kai connecting da wannan router ɗin naka, sai ka shigar da IP address na shi wannan router ɗin. Misali, mu yanzu za mu yi muku misali ne da wato router wanda kamfanin Bida suka yi, wanda kuma shi router ɗin model ɗin shi shine Bida M2. Ok, so abin da za mu yi yanzu, farko za mu je akan browser mu, browser da muke so mu yi wannan aiki a kanta. So kamar yadda na yi muku bayani, akwai hanyoyi guda uku da zan nuna muku. Hanya na farko shine wannan na tsarin browser, sannan hanya na biyu shine a tsarin application, sai hanya na uku shi ma a tsarin application ɗin ne. So idan kana da IP address na shi wannan router ɗin, shine za ka yi amfani da tsari na browser ka. Idan kuma baka da IP address na shi wannan router ɗin, so kai tsaye tunda dai ka riga ka yi connecting da wayarka ko kuma da ita wannan na'urar da kake so ka gano information na shi wannan router ɗin, so baka da matsala. Shi wannan application ɗin ko kuma su waɗannan application ɗin guda biyu da zan kawo maku, so automatically za su kawo maku shi wannan wato IP address na wannan router ɗin naku da kuka yi connecting da wannan wayar taku a ciki ko kuma da na'urar taku.
Saboda haka in dai da application ne za ka yi amfani domin ka yi gyare-gyare da 'yan canje-canjen ka wanda kake buƙata a cikin router ɗinka, so baka buƙatar da dole sai ka san IP address na shi wannan router ɗin naka. Ok, so yanzu bari mu nuna muku hanya ta farko, hanya ta tsarin browser wadda sai in kana da IP address na shi wannan router ɗin za ka iya shiga domin kai connecting da shi wannan router ɗin, ma'ana ka je ka yi login da shi wannan router ɗin har ka gano wasu bayanai na shi router ɗin naka. Ok, so da farko a yanzu za mu je kan browser mu, kuma a yanzu za mu yi amfani ne da Google Chrome browser. Ok, sai mu je mu nemo ta. So ga ta nan, sai mu click ɗinta. So bayan mun yi clicking ɗinta, so kai tsaye yanzu abin da za mu yi, za mu shiga daidai wurin da za ka iya rubuta adireshin yanar gizo ko kuma kai search a ɓangaren Google kamar haka, wajen search place ɗin nan. Sai mu rubuta shi IP address ɗin. Already yanzu dama muna da shi a cikin clipboard na wayar mu. Kawai abin da za mu yi, za mu yi pasting ɗin shi ne kawai. So kun ga gashi nan, sai mu click ɗin shi, sai mu paste. So automatically gashi nan, abin da za mu yi, sai mu danna go. Ok. So yanzu kun gani ya kawo mana page ɗinmu na shi wannan router ɗin da muka yi connecting da shi da wannan wayar. So kamar yadda na faɗa muku, dama router ne na tsarin Airtel wanda kamfanin Airtel kenan suka ƙirƙiro, shi ne za mu yi muku misali da shi a yanzu. So yanzu in kuka lura, za ku ga cewa ga wasu bayanai nan ya nuna mana. So ga balance checker, ma'ana idan muna son misali mu gane yawan adadin balance ɗin da ke cikin wato SIM ɗin namu, ya kasance ko airtime ne ko kuma data ne. Ok, sannan idan muna so mu gano user information, so abin da za mu yi, za ku ga wanda aka rubuta user information, sai mu click ɗin shi. Sannan kamar yadda muka yi muku bayani, idan muna so mu yi canje-canje da kuma wasu 'yan gyare-gyare a cikin shi router ɗin namu, so already yanzu abin da za mu yi, za mu yi clicking ɗin daidai wanda kuka ga an rubuta settings ɗin nan, so sai mu click ɗin shi. So amma yanzu idan kuka lura, za ku ga cewa a cikin shi router ɗin namu babu SIM a cikin shi, ba mu saka mai SIM ba. Ok, so kamar yadda kuka gani, za ku ga alamar no service, wato no service, disconnected. Sannan kuma za ku ga cewa a yanzu router ɗin 100% yake. Ok, sannan kuma mutum ɗaya ya yi connecting da shi wannan router ɗin, ma'ana wayar mu kenan wadda muka yi connecting da ita. So yanzu abin da za mu yi, sai mu clicking ɗin wannan settings ɗin nan da kuke gani. So bayan mun yi clicking ɗin settings ɗin nan, zai buƙaci wato da mu shigar da wato username namu da kuma password namu. So a tsarin router, mafi yawanci za ku ga cewa a username ana saka admin, a kuma password ana saka admin. Wasu daga cikin routers ɗin kenan. So amma wasu daga ciki gaskiya ba haka suke nunawa ba. Saboda haka idan kana so ka gano wato username na router ɗinka da kuma password na router ɗinka, so abin da za ka yi, so za ka ga can cikin router ɗin naka, ma'ana idan ka zare murfin router ɗin sannan kuma ka zare batirin router ɗin, za ka ga akwai inda suka saka maka wato username da kuma password, za su yi maka bayani a cikin wata takarda wadda suka liƙa a jikin shi router ɗin, kamar yadda na yi muku bayani a baya. So baya ga haka, akwai wasu bayanai ma wanda ba password da wato username kaɗai ba ne ba, za ku ga akwai IMEI da kuma abin da ya shafi wato serial number da dai sauransu, za ku ga sun rubuta su a jikin ita wannan takardan. So amma ko da yaushe ita wannan takardan za ta iya kasancewa ba ta da wani amfani, saboda daga lokacin da ka je ka yi wato wasu 'yan canje-canje da wasu 'yan gyare-gyare a cikin shi router ɗin naka, So kaga wannan takardar wadda su wannan kamfanin router ɗin suka sanya a jikin shi wannan router ɗin, so zai kasance bai da wani amfani, sai dai idan har ka je ka yi resetting, ma'ana ka yi restore factory data reset na shi wannan router ɗin naka, sannan ne duka bayanan wato da ke jikin wannan takardar za su dawo zuwa ga shi wannan router ɗin. Amma idan har ka shiga ka yi mashi 'yan canje-canje da 'yan gyare-gyare, misali ka canza mashi password, ka canza mashi abin da ya shafi username ɗin nan, so kaga ko da ka je ka ɗauko shi wannan wato bayanan da ke jikin wannan router ɗin wanda suka saka a ƙasan batirin nan, so ka saka shi a nan, ba zai yi ba. So dole sai dai password da kuma wato username ɗin da ka riga ka yi editing a kan shi, su za ka zo ka saka a nan wuraren. So mu da yake a yanzu babu wani canji da muka yi game da username da kuma password na shi wannan router ɗin. So abin da za mu yi, username ɗinmu shine gashi nan, sai mu shigar da shi admin. Sai kuma password sai mu shigar da ita, ga ta nan ita ma admin. Ok, so abin da za mu yi yanzu, za ku ga wanda aka rubuta sign in, sai ku click ɗin shi.
So amma ku lura, ita wannan password login details ne na admin, saboda haka tana amfani ne kaɗai a lokacin da kuke ƙoƙari domin ku shiga ku ma wato router ɗinku 'yan canje-canje da kuma gyare-gyare. Saboda haka bata shafi asalin WiFi key ba, ma'ana password ɗin da za ku ɗauka ku ba mutane domin su yi login ko kuma su yi connecting da WiFi ɗinku har su shiga intanet da wannan router ɗin naku.
To kun ga yanzu abin da ta nuna mana invalid password. So ba daidai muka saka password ɗin ba. Ok, yanzu tunda mun sake shigar da ita, sai mu click. Ok, already yanzu again dai invalid. Bayan mun gama shigar da ita password ɗin, sai mu danna sign in ɗin nan da kuke gani. So kamar yadda muka yi muku bayani, babu SIM a jikin shi wannan router ɗin, shi yasa za ta nuna muku no SIM present or unknown error. Ok, sai mu cancel. So yanzu in kuka lura, za ku ga cewa ga bayanai nan da yawa waɗanda suka shafi shi wannan router ɗin. So kun ga kamar abin da ya shafi pin management, idan da akwai layi a jiki, so za mu iya shiga mu canza pin ɗin shi wannan wato SIM ɗin namu wanda yake a jikin wannan router ɗin. Sannan baya ga haka akwai connected device, ma'ana device ɗin da suka riga suka yi connecting da wannan shi router ɗin. Sannan kuma akwai DHCP wato settings, sannan akwai internet connection, sannan akwai manual network da kuma network activity da device traffic da wato traffic statistic da device information da wireless settings da kuma WPS da wireless MAC filters da custom firewalls rules, sai kuma port filter da kuma port forwarding da router management da software upgrade,
ga su nan dai da yawan gaske. So za ka iya shiga a kowane daga cikin wannan kai ma shi router ɗin naka canje-canje da kuma 'yan gyare-gyare. So misali, idan kana so ka gano wato password na shi wannan router ɗin naka,
So abin da za ka yi, za ka je wajen wireless settings ne, gashi nan kamar haka, sai ka click ɗin shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, so ka ga bayanan wato router ɗin naka nan. Gashi sunan router ɗin nan wanda muka saka ma Abdul Software Service, sannan ga security mode nan. Baya ga haka ga password na shi router ɗin. Baya ga wannan, ga kuma wasu option nan, ga su nan, kamar abin da ya shafi Wi-Fi connection, so kamar abin da ya shafi channels da maximum simultaneous client da IP isolate switch. So ga su nan dai da yawa. Saboda haka sai wanda kake so ka shiga kai settings ɗin shi, ma'ana kai gyare-gyaren da kake so a cikin shi. So sannan idan kana so kai upgrading ɗin shi wannan router ɗin, ma'ana idan akwai wani sabon wato update da suka saka ma shi wannan router ɗin, so za ka ga cewa akwai wanda aka rubuta software upgrade. So ga nan, sai kai click ɗin shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, za ta nuna maka daga ƙasa, za ka ga wanda aka rubuta check for update. So idan akwai sabon update, sai kai click ɗin shi wannan check for update. Automatically in akwai sabon update, so shi router ɗin zai yi updating da kanshi. Ok, sannan idan kana son kai canjin ɗin APN, ga nan, kamar access point name kenan, gashi nan kamar haka. Ok, na shi router ɗin naka. So ga nan APN ɗin shi router ɗin, ga nan PDN1 current. Ok, so sannan device information, ma'ana bayanan shi wannan wato router ɗin, ga su nan. Idan kana so ka nemo su, ga su nan kamar haka. Ok, so ga nan battery charging, ga nan 100%. Sannan ga IMEI na shi router ɗin, ga network operator none, sai device name ga shi nan, MAC address number, MAC address number ga ta nan, wato network name ga su nan. So duka dai bayanan da kake so na shi router ɗin naka, za ka same shi a nan da zaran ka yi login da shi wannan router ɗin naka a jikin browser ka. So wannan kenan. So idan kana da IP address kenan na shi router ɗin naka. Idan kuma baka da IP address na router ɗin naka, so ka biyo mu domin mu nuna maka yadda za ka yi login ko da baka da IP address na shi router naka, ma'ana baka san IP address ɗin router ɗinka ba. Ok, so da farko za mu fara yi maku bayani akan wani application da ake kira da Router Setup Page. Shi wannan application yana da matuƙar kyau. Su waɗannan application da zan maku bayanin su a yanzu, application ne wanda mafi yawanci aka fi amfani da su domin settings ɗin, ma'ana domin 'yan canje-canje da gyare-gyare a jikin router, wato idan mutum yana son ya yi ma router ɗin shi 'yan canje-canje da kuma gyare-gyare. So shi wannan application na farko da zan maku bayani akan shi, shi ake kira da Router Setup Page. Saboda haka idan kana buƙatar ka sauke shi, za ka je a cikin Google Play Store ka rubuta Router Setup Page. So idan kuma haka zai baku wahala, so already mun riga mun ajiye dukkan links ɗin application ɗin nan guda uku a description na wannan bidiyo. Saboda haka sai ku shiga ku sauke duk wanda kuke so. Ok, so bayan kun sauke shi wannan application a cikin Google Play Store, so abin da za ku yi, sai ku je ku buɗe shi kamar haka. Ok, yanzu abin da za mu yi, sai mu nemo shi. So already ga nan, yanzu mun nemo shi, ga nan Router Setup Page, sai mu click ɗin shi, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan mun yi clicking ɗin shi, kun ga yanzu bai buƙaci da mu shigar da IP address ba. Automatically shi application ɗin zai ɗauko IP address na wannan router ɗin, saboda dama mun riga mun yi connecting da shi router ɗin. So automatically ya ɗauko IP address ɗin na router ɗin, sannan ya kawo mana shi wannan page ɗin inda za mu je mu shiga mu yi canje-canje da kuma 'yan gyare-gyaren da muke so a jikin shi router ɗin ko kuma a cikin shi router ɗin. Ok, so kamar yadda kuka gani a can, so nan ma gashi nan automatically ya kawo mana wato page ɗin da za mu je mu yi wannan canje-canjen da kuma 'yan gyare-gyaren. So kamar yadda dai kuka gani, Nan ma ga nan balance checker da kuma SMS da kuma user information. So sai in kuna son ku yi 'yan canje-canje da kuma 'yan gyare-gyare akan shi router ɗin. So sannan kuma ga home nan, ga no service, disconnected, da yake babu layi a cikin shi wato router ɗin. Sannan kuma ga yawan adadin cajin da ke jikin shi router ɗin, ga nan 100%. Ga mutum nawa suka yi connecting ɗin shi router ɗin, mutum ɗaya, wato ni kenan, wayata kenan. So idan kuna so ku canje-canje, ku gyare-gyare a jikin shi wannan router ɗin naku ta cikin wannan application ɗin, so kamar dai yadda muka yi a can baya, haka ma za mu yi a yanzu. So za mu je daidai wurin da aka rubuta settings ɗin nan, sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so kun ga da yake babu SIM a ciki, shi sa ta nuna mana "no SIM present or unknown error". Sai mu cancel. Okay, so za ku ga cewa ga abubuwa nan da yawa. So kun ga shi wannan application ɗin bai nuna mana mu shigar da username ko kuma password na ɓangaren admin ba. So kai tsaye ya yi mana login da kanshi. So amfanin shi wannan application ɗin kenan, automatically duk wasu abubuwa da zai buƙaci ka yi login da su, so shi wannan application ɗin automatically zai ma login kai tsaye, ba sai ka sha wata wahala ba. Ok, so kun ga yanzu ga nan da muka danna settings ɗin nan, so ga duka bayanai nan na shi router ɗin, kamar abin da ya shafi pin management idan muna so mu canza, da connected device, da kuma DHCP settings, da kuma internet connection, manual network, network activity, device traffic, traffic statistic, device information, da wireless settings, da kuma abin da ya shafi WPS, da kuma wireless MAC filters, da dai sauransu. So ga su nan dai kamar yadda dai muka gansu a can, haka ma ga su nan. So duk wanda kuke da buƙata ku shiga ku yi canje-canje, sannan kuma ku gyare-gyare a cikin shi, so sai ku shiga. So wannan application na biyu kenan. So idan kuma kafin mu kai ga fita cikin shi wannan application ɗin kenan, idan kana son kai tsaye ya kai ka ga wata browser da kake so ka yi aiki a cikinta, ma'ana idan baka son ka yi aiki a cikin wannan application ɗin, kana buƙatar da ka shiga cikin browser ka, so bayan shi wannan application ɗin ya gano ma IP address na shi wannan router ɗin, so kai tsaye za ka ga wata alamar kibiya kamar an yi mata alamar square haka, sai kai click ɗinta. So bayan ka yi clicking ɗinta, sai ka zaɓi ita browser da kake so ka yi aiki a cikinta. Automatically shi wannan application ɗin zai ɗauko maka wannan IP address ɗin ya kai ma, wato ya kai ta zuwa ga wannan browser da kake so ka yi aiki a cikinta, idan baka son ka yi aiki a cikin shi wannan application ɗin kenan. Ok, sai mu dawo baya. So shikenan. So yanzu abin da za mu yi, mun gama da bayani akan wannan application ɗin, sai mu je zuwa ga application na biyu domin shi ma mu maku bayani akan shi. Ok, application na biyu shi ake kira da All Router Admin. Shi ma application ne wanda yake da kyan gaske, wanda mafi akasari waɗanda suke da router so suna amfani da shi wannan application na All Router Admin. So abin da za ku yi, sai ku je a Google Play ku sauke shi. So kamar yadda na yi muku bayani a baya, mun riga mun ajiye waɗannan links ɗin application ɗin nan guda uku a description na wannan bidiyo, ma'ana a ƙasan description kenan na wannan bidiyo. Saboda haka duk wanda kake so sai ka shiga a description na wannan bidiyo a ƙasa kenan, sai ka shiga domin kai downloading ɗin application ɗin. So bayan ka sauke application ɗin, sai ka je ka buɗe shi kamar haka. Bari mu je mu nemo shi. Yanzu gashi nan mun nemo shi, so sai mu click ɗin shi domin mu buɗe shi. So bayan mun buɗe shi, zai kawo mana wannan tsarin: "Do you like this app?" Sai ka sa yes or no, ya danganta ga wanda kake so. So kai tsaye bayan ka sauke application ɗin a wayarka, sannan kuma bayan ka buɗe shi, so automatically zai nuna ma fuska kamar haka. Zai ɗauko wasu daga cikin bayanan router ɗinka ya saka maka su a jikin screen ɗinka. Your connected info: connected to Abdul Software Service, mode Wi-Fi 65 Mbps, IP gashi nan.
Sannan DNS gashi nan, DNS2 gashi nan, gateway ga nan, netmask ga nan. Ok, sai network monitor ga nan a ƙasa. Sannan sai wasu bayanai daga cikin shi wato router ɗin, ga nan IP address, username admin, password admin. Ok, ga su nan dai da yawa. So saboda haka kun ga yanzu shi wannan application ɗin bai nuna mana inda za mu shiga domin mu canje-canje da 'yan gyare-gyare a cikin shi router ɗin namu ba. So ya za mu kenan? So za ku ga daga ƙasa akwai wurin da aka rubuta router admin. So sai ku yi click ɗin shi a nan. Ok, so bayan kun yi clicking ɗin shi, zai ɗan loading ɗin shi, daga bisani kuma zai buɗe muku. So kamar yadda yake a can baya, yadda kuka gani a baya, yanzu ma gashi ya kawo muku shi. Automatically shi ma wannan application ɗin ya ɗauko IP address ɗin ya saka shi a cikin browser shi. Sannan ga bayanan da ya nuno mana. Ok, ga balance checker nan, ga SMS nan, ga kuma username information. Ok, ma'ana ga user information. Sannan kuma a cikin shi wannan application ɗin, idan kuna so ku canje-canje da 'yan gyare-gyare a cikin shi kamar yadda kuka yi a can, wato browser ku da kuma shi wannan application ɗin na farko, so shi ma a nan za ku je a daidai wurin da aka nuna alamar settings ɗin nan. Automatically shi ma za ku ga nuna muku haka, "No SIM card present" or "unknown error". Sai ku danna wato cancel. Da babu SIM a cikin shi, shi sa ya nuna mana haka. Ok, so kamar yadda ya baku bayanai a can baya, nan ma ga bayanan nan, ga su nan kai tsaye. So idan da akwai layi a cikin shi wannan router ɗin, za ku shiga a wajen pin management ɗin nan domin ku seta wato pin ta SIM ɗinku kenan. Sannan ga tsarin DHCP settings, ga internet connection. Ok, bari mu click ɗin internet connection. So shi wannan internet connection ɗin nan, za ka iya canza ma shi wato network ɗinka, ma'ana router ɗinka network. Ma'ana idan network ɗin router ɗinka 3G ne ko 4G, ok, so za ka iya mai da shi zuwa ga 3G ko kuma ka mai da shi a 4G ko kuma ka bar shi a auto, ya kasance in a area da kake network ɗin 3G ne, so automatically router ɗin naka zai baka 3G. So in kuma 4G ne, automatically router ɗin naka zai baka 4G. So idan kuma kana so ma kai disable ɗin shi abin da ya shafi router ɗin naka kai tsaye, ok, so za ka ga wurin da aka rubuta internet connection mode, so sai kai click ɗin shi. So za ka ga akwai tsari guda biyu. So za ka ga akwai tsarin cellular, akwai kuma wani rubutu na daban. Da yake a yanzu babu layi a jiki, shi ya sanya ko da mun yi clicking ɗin shi ba zai shiga ba. Ok, so za ka ga kuma akwai wani rubutu na daban. So idan ka shiga shi wannan rubutun na daban, shine za ka kulle shi wannan tsarin. Sannan kuma ga wasu bayanai nan kamar device traffic da kuma traffic statistic da kuma wireless settings, ga su nan, wireless MAC filters da router management. So a tsarin shi wannan router ɗin da kuma ma kowane router, za ka iya yin resetting na shi wannan router ɗin, ma'ana ka yi restore factory data reset kenan na shi wannan router ɗin. So idan za ka yi restore factory data reset na shi wannan router ɗin naka, so za ka ga wurin da aka rubuta router management, sai ka click ɗin shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, so za ka ga wurin da aka rubuta reboot, ma'ana idan kana so ka kashe shi wannan router ɗin naka ta cikin wannan application ɗin ka kunna shi. Sannan da ƙasa za ka ga kuma wurin da aka rubuta restore factory settings. So idan kana so ka restore ɗin shi wannan router ɗin kai tsaye ta cikin wannan application ɗin, so sai kai click ɗin wannan restore ɗin. Kai tsaye shi wannan router ɗin za a yi restore ɗin shi. Saboda haka komi da komi na wannan kamfanin da suka saka ma router ɗin zai dawo zuwa ga router ɗin, kamar abin da ya shafi password, username da kuma WiFi key da kuma abin da ya shafi IMEI da dai sauransu. So za ku ga ga wasu sauran bayanai nan. Za ka iya timing settings, kai tsaye za ka iya seta shi wato agogon da ke jikin wannan router ɗin ta cikin wannan application ɗin. So akwai dai canje-canje da gyare-gyare waɗanda za ka iya ma shi wannan router ɗin naka kai tsaye ta cikin wannan application ɗin da kuma wannan browser da ka shiga da kuma ɗayan application ɗin da muka yi bayani a kan shi. So duk abin da ka gani a cikin wannan application ɗin, so za ka same shi a jikin wancan ɗin application ɗin da kuma wato waccan browser da ka je ka yi login a kai. So wannan shine misali na router Bada M2 wanda kamfanin Itel suka ƙirƙira. Okay.
Okay. Na manta in ɗan yi muku wani ƙarin bayani game da wani key da ake sakawa a jikin router. So wannan key shine ake kira da reset key. So amfanin shi wannan reset key ɗin, za ka yi amfani da shi ne domin ka yi restore na shi wannan router naka, wanda ba dole ba ne sai ka yi amfani da kuma wato wannan tsari da muka bi wajen gano password ko kuma wato wasu bayanai na router ɗinka. So za ka iya amfani da wannan tsari na reset key wajen yin formatting ɗin wato router ɗinka, ka goge komi na router ɗinka ya dawo asalin yadda aka ƙirƙire shi. So idan ya kasance cewa kana ƙoƙarin ka gano password na router ɗinka, sannan kuma baka da bayanai ko kuma baka da waya wadda zaka shiga ko kuma wata na'ura wadda zaka shiga domin ka bi tsarin da muka bi wajen gano password na router ɗinka ko kuma wasu bayanai na router ɗinka. So abin da za ka yi kai tsaye, za ka yi amfani da wannan tsari na reset key wajen yin formatting ɗin shi wannan router ɗinka domin ka dawo da asalin bayanan shi wannan router ɗin naka. Okay? So kamfanonin da suke ƙirƙirar waɗannan routers ɗin suna ƙirƙirar wannan reset key ɗin ne kawai domin su sauƙaƙa wa mutane wajen yin formatting ɗin routers ɗinsu, musamman idan kana amfani da wato abin da ya shafi na'ura wadda ba ta da sensor ko kuma ba ta da keyboard wanda za ka iya shiga, ko kuma ba ma ta supporting ɗin application ko kuma browser wadda za ka iya shiga domin ka yi editing, ka yi 'yan gyare-gyare da canje-canje na router ɗinka, kamar yadda muka yi amfani da wannan tsarukan guda uku domin shiga mu wato yin editing ɗin wato routers ɗinmu. So idan duka waɗannan na'urorin ba su da wannan tsarin, zai ba ku wahala wajen yin 'yan gyare-gyare da 'yan canje-canje na routers ɗinku. So shi ne dalilin da ya sanya su kamfanonin da suke ƙirƙirar routers suke saka wannan tsari na reset key domin sauƙaƙa muku domin yin formatting ɗin routers ɗinku, ku dawo da asalin bayanan da wato suka saka ma shi wannan router ɗin. So kun ga ba dole ba ne sai kun bi waɗancan tsare-tsaren. So za ku bi waɗannan tsare-tsaren ne kaɗai idan har ya kasance cewa wannan takardar da aka sanya a jikin router ɗin, wato idan ka zare murfin batirin sannan kuma ka zare shi batirin, so idan wannan takardar ta ƙoƙe ko kuma a'a kwalin da ka siya shi wannan router ɗin ya riga da ya ɓace babu shi. So za ka yi amfani da wannan tsarin ne kaɗai wanda muka bi a can baya wajen dawo da wato password ɗinka wadda ta ɓace ko kuma wadda ka manta, sannan kuma za ka iya mashi 'yan gyare-gyare da canje-canje kamar yadda dai muka yi muku bayani a can baya. So shi wannan tsarin idan ya kasance takardar tana nan, ma'ana wannan takardar wadda take ƙarƙashin batiri ko kuma kwalin shi router ɗin yana nan, sai dai kawai ka yi ma router ɗin naka 'yan canje-canje ne da 'yan gyare-gyare a cikin shi, wanda kuma ka manta da password ɗin da za ka shiga domin ka yi mai wannan gyare-gyaren. So kawai za ka iya amfani da wannan shi tsari na reset key wajen goge dukkan wato bayanan da ka shigar a jikin shi wannan router ɗin ba tare da ka bi wancan tsari da muka bayar, wato wanda muka ba da ba. So na sani wataƙila wani zai yi maganin cewa wannan reset key a ina yake. So mafi akasari su kamfanonin da suke ƙera routers suna saka shi ne a ƙasan batiri, ma'ana idan ka cire batirin router ɗinka, so za ka gan shi wato wani madanni ne wanda wani wurin za ka ga cewa an sa reset key, an rubuta reset key a wurin. So wani kuma ba su rubuta, sai dai kawai madannin ne kawai za su yi. So wasu kuma za ku ga cewa ba wai a ƙasan batir suke sa wannan reset key ba, a'a, suna sanya shi ne a gefen shi router ɗin. So ya danganta ga yanayin kamfanonin da suka ƙirƙiri shi router ɗin. So
Idan suka ga dama, za su iya sanya shi a ko'ina, za su iya sanya shi a saman router ɗin, za su iya sanya shi a can bayan router ɗin, sannan kuma za su iya sanya shi a gefen router ɗin. Baya ga haka, za su iya saka shi a abin da ya shafi wato a can cikin router ɗin, ma'ana idan ka cire murfin router ɗin ka zare batirin, ko kuma ko da baka zare batirin ba, so za ka ga cewa akwai reset key. So kamar yadda kuke gani a misali na shi router wato Bada M2 wanda muka muku bayani a cikin shi, ok, a cikin wannan bidiyon akan shi, so za ku ga cewa shi wato reset key ɗin shi yana a ƙasan batiri ne, ma'ana sai ka zare murfin batirin. So daga gefen wato router ɗin za ka ga cewa akwai wani wato madanni a can ciki, wanda shi wannan shi ne kawai za ka danna. Idan ka danna shi wannan wato madanni kai tsaye na ɗan wani lokaci, ma'ana ka danne shi na tsawon minti, ma'ana ka danne shi na tsawon sakanni 5, so take shi wannan router ɗin za a goge komi nashi, wanda asalin abubuwan da kamfanin da suka ƙirƙire shi zai dawo zuwa ga shi wannan router ɗin. Sannan kuma sai ƙarin bayani game da wani shi kuma router wanda ake ce ma Glo Mobile Wi-Fi, kasancewa na ɗan manta model ɗin shi. So ga shi dai kuna ganin shi. So shi kuma in kuka lura za ku ga cewa shi kuma madannin shi a wato gefe yake, ma'ana sai ka cire murfin shi router ɗin sannan za ka ga cewa ga shi nan ɓaro-ɓaro, kun gan shi. So wannan za ku ga cewa an rubuta reset key a jikin shi. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa shi ma tsarin shi daban yake. Saboda haka kowane router da kuka sani yana da tsarin shi, ya danganta ga kamfanonin da suka ƙirƙiri shi wannan router ɗin, ko kuma in ce muku ya danganta ga kamfanin da ya ƙirƙiri wannan router ɗin. So kamar yadda na yi muku bayani, baka buƙatar da dole sai ka nemi browser ko kuma sai ka je ka sauke application sannan za ka shiga kai ma shi router ɗinka restore factory. So ta wannan madannin kaɗai za ka iya bi domin kai ma wato router ɗinka resetting a cikin 'yan sakanni ƙalilan, kuma dukkan wasu bayanai da ka sani so wanda aka saka ma shi router ɗin, so zai dawo zuwa ga shi router ɗin.
So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar like. So sannan ku yi comment da abin da kuke da shi na tambaya ko kuma wani ƙarin bayani da kuke so game da shi wannan bidiyo da muka yi. Sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da abin da ke cikin wannan bidiyon. Wato danna alamar like ga wannan bidiyon da kuma yin comment a wannan bidiyon shi ne zai taimaka mana sosai domin YouTube su yaɗa bidiyon mu a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan za ku iya samun sauran abubuwan da muke wallafawa na technology da kuma abubuwa waɗanda suka shafi harkokin rayuwa so a sauran social media handles ɗinmu da kuma shafinmu na intanet. So shi shafin namu na intanet shine arewateam.com.ng. Sai kuma shafinmu na Facebook. So a shafinmu na Facebook muna da shafuka guda biyu. Na farko akwai ƙaramin shafinmu wanda ake kira da Abdul Daily Tech, kamar yadda kuka sani a sunan channel ɗin nan. So sannan kuma a shafinmu na biyu muna kiran shi da Arewa Teams. Ok, so baya ga haka akwai shafinmu na Instagram, shi ma Abdul Daily Tech ne. Sannan kuma akwai shafinmu na Pinterest, shi ma Abdul Daily Tech ne. So baya ga haka akwai kuma shafinmu na LinkedIn, shi ma Abdul Daily Tech ne. Ok, so duka dai za ku duba a wato cikin wannan channel, a can in kuka je a ɓangaren about kenan, so za ku ga dukkan social media handles ɗinmu, wanda duka a ciki muna wallafa abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci na technology, wanda za ku koyi abubuwa waɗanda suke da matuƙar ban sha'awa da za ku iya burge abokanku da 'yan uwa da abokan arziki. Ok, sannan baya ga haka muna da shafinmu na Koo, wanda ga waɗanda suke amfani da shafinmu na Koo su ma za su iya wato joining da mu a jikin shi wannan shafi. Ok, so kamar dai da na muku bayani,
Ku je a ɓangaren abin da ya shafi wato wannan channel ɗin, ɓangaren about, so za ku ga dukkan wato social media handles ɗin da muke da shi. Sannan ƙarin bayani game da shi shafinmu na intanet na arewateam.com.ng. So shafi ne wanda muke ɗora abubuwa da suka shafi abubuwa daban-daban kamar technology da kuma abubuwan labarai haka, labaran wasanni da kuma labaran da suka shafi Kannywood da kuma labarai waɗanda suka kasance labarai ne na harkokin rayuwa da koyon dabaru kala daban-daban da kuma yadda za ka samu kuɗi a social media, so a shafukan intanet kenan, da dai sauransu. Abubuwa ne waɗanda muna ɗora su waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a shi wannan shafin namu na intanet. Saboda haka kada ku bari a bar ku a baya. Shafi ne da muke ɗora abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda na tabbata so idan wani bai burge ka ba, wani zai baka sha'awa sosai a cikin shi wannan shafi namu. Muna ɗora abubuwa ne kala daban-daban, ba wai ga technology kaɗai muka tsaya ba. So kamar yadda na muku bayani, muna ɗora abubuwa kamar irin su labarai haka, wasannin ƙwallon ƙafa da abin da ya shafi yadda za ka koyi abubuwa masu matuƙar muhimmanci da suka shafi wannan rayuwar wannan zamani, so da sauransu. So wannan kenan. So ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.